Darasinmu na 16 a karatun littafin Hisnul Muslim min Azkaril Kitabi was Sunna na Malam Sa'id ibn Ali ibn Wahb al-Qahtani rahimahullah. Mun gama da babi na farko ko na biyu? Eh, na farko na abin da ya shafi azkar al-istiqaz min an-nawm, zikiri da ake yi bayan farkawa daga bacci. Allah ya sa an samu an riƙe su kuma an haddace. Kamar yadda na ambata mana, wannan littafi ya sha karatu da yawa a wurin malamai. Mu makasudin darasinmu shine ya zama kowa da yake zaune a nan ya samu wannan littafi kuma haddacewa yake. Haka ai ƙoƙari kowa ya samu littafin nan, kuma duk abin da muka yi a ranar kowa ya haddace shi. Addu'o'i ne ba yawa ne da su ba, insha Allah ta'ala za mu gama su a lokaci. Don dai babban makasudin shine faɗakarwa da tunatar da junanmu akan muhimmancin waɗannan zikirori. Ba wa'azi ba ne, ba wai babu wa'azin a ciki ba, amma dai makasudi babba shine riƙe waɗannan kuma mu sa su a aiki, zama a rayuwa kana yin su akai-akai a cikin abin da ya shafi rayuwarka. Allah muke roƙo ya kimsa mana tunani mai kyau, ya ba mu damar aiki da abin da muke karantawa. Za mu tashi yau abu na biyu ko babi na biyu, ko in ce rukuni na gungun addu'o'i ɓangare na biyu, shine du'a'u lubsi thawbi, addu'ar sanya tufa. Na darasinmu na sha ai na ce dama wannan ayoyi masu yawa ba fassara su za mu ba, tunda ba darasin tafsiri ba ne. Makasudin shine waɗannan ayoyi 11 na ƙarshen suratu Ali Imran, daga faɗin Allah inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab, har zuwa ƙarshen suratu Ali Imran. To makasudi a haddace su, kuma suna cikin abin da za a riƙa karantawa in an farka daga bacci. Wannan shine kawai maksudi insha Allah. Amma ka san wannan muka ɗauko tafsirin waɗannan ayoyi kuma koma darasin tafsiri, kuma kowace aya tana buƙatar ka ba ta haƙƙinta na bayanin ma'anoni. Kuma alhamdulillah ba mu daɗe da yin wannan ba a babin tafsiri. Yau na yau sai a koma darasin tafsiri sai a ji wannan. Amma makasudin nan in muka ɗauko wannan to sai mai zama wajen 10 a maganar tafsiri ko haka. Makasudin shine fa'idar da take cikin haddace waɗannan ayoyi da karanta su wajen farkawa daga bacci. Yau to yau abin da za mu yi shine addu'ar da ake karantawa wajen sa kaya. Kaga har sanya kaya ba a barka ba sai da aka bayyana maka ga yadda za ka yi kuma me za ka ce. Sa kaya, ka ɗau riga ka sa, ka ɗau wando ka sa, ka sa duk abin da za ka sa, su rawani, hula, duk suna ciki. Yau in za ka sa, me za ka ambata? Lubs aka ake faɗi, lubsi, ba labs ba. Labs shine abu ya cakuɗe maka, ya rikice ka kasa ganewa, shine labs. Amma lubs, in ana so a yi zancen sanya kaya to lubs ake cewa, ba kuma lubs na zama ba, shi wancan sa'un ne, wannan sinun ne. Lubs, du'a'u lubsi athawb. Wannan ita ce kuma addu'a ta biyar daga cikin addu'o'in jerin littafin. Kun san yadda ya saba shine zai kawo kamar babi ya bashi lamba. Babin farko shine azkarul istiqaz minan nawm, shine ɗaya.
Ya kawo zikirori guda nawa? Guda huɗu. Sai kuma babin da yake magana akan addu'ar da ake yi yayin sanya kaya. Sawa'un nan ba akwai ta sanya sabon kaya, akwai ta kuma sa kaya kawai. Na koyaushe mutum zai sa kaya ga wannan kasu, domin wannan ya jero mana abubuwan ne yadda mutum zai a rayuwarsa. Farkon farkawarka daga bacci kana buƙatar ka faɗi wannan zikirorin tashi daga bacci. Kaga za ka yi shiga ban ɗaki, za a yi alwala, za a yi sauransu, to kuma za a sa kaya. To duk wannan gashi abin da za ka sa, ma za ka ambata. Wannan shine na biyar. Yace abin da za a faɗa shine alhamdulillahi alladhi kasani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Wata riwayan wannan hadha za a faɗi thawbin a cikin shi, yasa ya kawo shi a baka. Za ka faɗi sunan abin da za ka sa, hadha alqamis ko hadha sirwal, hadhihi al'imama. Yau wannan riga, wannan wando, wannan rawani da sauransu. Alhamdulillah, yabo da godiya su tabbata ga Allah, alladhi kasani hadha, wanda ya tufatar da ni wannan riga, wanda ya tufatar da ni wannan wando, wanda ya tufatar da ni wannan kaza da kaza, sai ka faɗa. Wa razaqanihi, kuma ya arzuta ni da shi, wato wannan abin ne. Wa razaqanihi, ya arzuta ni da shi, min ghairi haulin minni wala quwwa, ba tare da wata dabara daga gare ni ba ko wani ƙarfi, ba tare da wata dabara daga gare ni ba ko wani ƙarfi. Ma'ana atabarra'u min ayyi hilatin wa haulin wa min ayyati quwwatin, ina barrantar da kaina daga duk wata dabara da wani ƙarfi. Ba tsari na ba ne, ba dabara ta bace, ba ƙarfi na ba ne yasa na samu wannan tufa da nake sawa. A'a, arziki ne Allah ya bani. Ina itirafi, na yadda da wannan kuma na gamsu da haka. Wannan ita ce wannan addu'a. Iya abin da malam ya kawo kenan a matsayin abin da za a ambata. Ma asalin wannan hadithi da aka ɗauko wannan addu'a daga ciki ba iya abin da ya zo da shi kenan ba. Al'imam Abu Dawud, ɗansa Sahal ibn Mu'az shine ya rawaito wannan hadithi an abihi, daga baban nasa, wato Mu'az ibn Anas al-Juhani radiyallahu anhu, lahu suhba, shine wanda alladhi at'amani hadha at'ama, duk wanda ya faɗi wannan ya ce in ya ci abinci ya ce alhamdulillah, yabo da godiya su tabbata ga Allah wanda at'amani hadha at'ama, ya ciyar da ni wannan abinci, wa razaqanihi, kuma ya arzuta ni da shi abincin, min gairi haulin minni wala quwwa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Wa man labisa thawban faqala, wanda kuma ya sanya tufa shi ma sai ya faɗi alhamdulillahi alladhi kasani hadha wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwa, to shi ma sai aka faɗi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Shine ai wata riwayar ta Tirmidhi babu wannan wa ma ta'akhkhara. An fahimta? Yawa, a ta Ibnu Majah akwai ta'amin, babu zancen wato tufa ɗin. Amma dai kamilin hadithin na Abu Dawud shine wanda yake akwai duk wannan a ciki, ɓangaren abinci da ɓangaren tufafi, ga abin da mutum zai ci. To hadithin ne da 'yan maganganu a kansa, amma dai hadithi ne da malamai, musamman dai a wannan zamanin Malam Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Sahih na Abu Dawud ya hassana shi, ya ce darajar hadithi menene? Hasan. To in ko hasan ne, kaga yana cikin abin da za a iya kafa hujja da shi. Kuma musamman a wannan babi na al'azkar, yana cikin abin da za a iya amfani da shi muddin dai kamar yadda na ambata mana ya kai wannan matsayi. Ko da ke ba iya babin azkar ba, a duk kowane babi ma in dai hadisi malamai sun hukuncin sahihi ne ko hasan, to za a yi amfani da shi. Wanda bai kai wannan matsayi ba shine ba za a yi amfani da shi ba. Musamman dai amfani da shi ma'ana dangana shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a babin azkar da babin addu'a yana da kyau mu sani, idan mutum wata addu'a tana da ma'ana, ma'anarta ingantacciya ce, ko da isnadin bai inganta ba, za ka iya addu'a da ita. Amma inda ta babar take shine kada ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza in ba ingantaccen ba ne. In akwai bambanci ai. Kun fahimci insha Allah me nake nufi? Yawwa, inda tunda dama asali addu'a ya halatta kai ma ka yi taka da yaranka da Hausa. Kaga ba ruwaito aka daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya Allah ka bani kaza, ya Allah ka bani kaza. Ba sai kowace addu'a da za ka yi lalle ya zama cewa an ruwaito ta ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wannan ba a sharɗanta haka ba. Duk addu'a za ka iya yi tunda babin addu'a ne, amma in dai za ka ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan addu'ar an ruwaito ta ne daga manzo Allah, to ka tabbatar da an bi maganganun malaman hadisi cewa abu ya inganta. An fahimta? Yau da haka ko da ka ga wani ko wata addu'a ko wani zikiri wanda ma'anarsa mai kyau ce, bata saba wa wani abu daga littafin Allah ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, zaka iya addu'a da shi. Amma in dai zaka ce manzon Allah ne ya faɗa, to sai ka tabbatar da an tabbatar da inganci. Ai an fahimci haka. Da haka a wannan babin duk hadisin da muka ji za mu faɗi kamar yadda malamai na harkar ilimin hadisi suka yi hukunci akan abu, tunda nan yana kawo ne a matsayin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya ambata, shi yasa ya kira su hadisai. Da haka dai wannan zaka iya riƙe wannan addu'a ka karanta a lokacin da zaka sanya tufa. Me aka ce? Karamakallah, mai dan gengedi. Karanto mana addu'ar. A'a, ba kai ba. Babban malamin nan. Karanto mu ji? Ka san inda muke? Yawwa, to karanto mana mu ji. Ya iya ai. Alhamdulillah. Yawwa, alladhi kasani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Yayi ko? Mumtaz. Ai na san ya iya. Alhamdulillah. Allah ya ma albarka. To wannan hadisi, ko in ce wannan addu'a, ga asalinta kamar da muka ji, in ka duba Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah akwai wannan addu'a. Kuma kamar da na ambata, Malam Albani ya hassana. Daga cikin abin da za mu fa'idanta da wannan addu'a shine na farko, ashe tufa ma da muke sawa ni'ima ce daga Allah. Allah ne ya yi mana ni'imar. Ko? Duk abin da ka sa a jikinka na tufa, to daga Allah yake. Ma'ana Allah ne ya arzuta ka da shi. Sawa'un leburanci kai ka samu kuɗin ka sai yadin aka ɗinka ma da sauransu, sawa'un baka aka yi, sawa'un hanya dai ta halal ka samu abu, kaga ai arziki ne da Allah ya baka. Kamar yadda duk abin da ka sanya a bakinka duka arziki ne daga Allah. To shi kuma arziki in Allah ya yi ma yana buƙatar me? Yana buƙatar godiya a kai. Don haka duk abin da Allah ya baka na arziki, ka daure ka gode wa Allah a kai. Wannan ibada ce. Wannan hadisin yana koya mana wannan, cewa ka gode wa Allah akan tufar da Allah maɗauki ya baka. Abu na biyu, yana koya mana al-i'tirafu bil ajzi wat tabarru'i min al-quwwati wal hawli.
Mutum ya tabbatar wa kansa gajiyawa, cewa shi gajiyayye ne, ba shi da ƙarfi, ba shi da wani iko, musamman in ya tuno in Allah maɗauki ya ba shi tufafi da yawa, ya tuno wani yana can kuma tufarsa ɗaya ce. Akwai ko? Ko wanda tufarsa ƙwaya ɗaya ce, ita za a sa yau, ita ce gobe, ita za a wanke, a yi haƙuri, a zauna a gida, a kasa fitowa har sai ta bushe. Washe gari a sa, ta yi datti bayan kwana 3, wani sati zai yi bai wanki ba, saboda babu, babu. To wannan zai sanya ka tuna cewa ashe kai ɗin Allah ya zaɓe ka, ya ma ni'ima, kana da kaya uku, kana da bakwai, kana da sama da haka, duka waye maka? Allah ne. To kar ka dangana wa kowa, kar ka dangana wa kanka wata dabara, amma ka dangana wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga shi aka dangana abun kasani, ai alhamdulillahi alladhi kasani. Alkaswa ko alkuswa da alkiswa haka ake cewa, asalinta shine tufatarwa. Allah maɗauki shine mai tufatar da kai. To ashe tabarru'i, mutum ya barrantar da wata dabara tasa ita ce ta bashi, wato wannan daidai ne, kuma wannan shine abin da ake nema, kuma shine tauhidi. Nuna ka tabbatar wa Allah, ya Allah, ni gajiyayye ne, ba dabara ta ce ta samar min wannan tufafi ba, ya Allah kai ne ka bani, ina kuma godiya akan wannan ni'ima. Wanda kuma ya yi godiya akan ni'ima, me yake samu? La in shakartum la azidannakum. To kaga sai Allah ƙara maka. Yawwa. In ko kai butulci, ko kai ta ƙaruna, kamar da Bahaushe haka wai mai da shi wai ɗan ƙaruna, haka ake cewa ko? Sai a riƙa cewa wai ɗan ƙaruna, ba ƙarunan ba. A Ƙur'ani ko Allah ƙaruna ya faɗa kawai. Ce wai ɗan ƙaruna ya ce kaza. Shi ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Shi haka yake cewa an ba shi ne bisa wani ilimi da aka ba shi, ai da yake da shi. Bai ce bisa wani ilimi da aka ba shi ba, sai ce bisa wani ilimi nasa. Inna ma utituhu, an bani ne. Kaga duk da haka dai a cikin maganar tasa ma shi ma akwai bayarwar dai. Ba shi aka yi din, akwai itirafi da naƙasi, ya ce an ba shi ne amma saboda wani matsayi nasa, saboda wani ilimi. To kar ka yi wa Allah wannan, ya zama kullum kana tawazu'u cewa Allah ne ke maka komai. Na taɓa ba ku labari, wani babban mutum daga cikin shugabanninmu yana ban labari, ya ce ya san lokacin da zai tashi daga nan Dutse zai tafi Kano a kan doki. Ya ce wallahi daga nan fa har Kano babu wani gari da za ka samu mutum mai riga sama da ɗaya. Duk garuruwan nan daga nan har Kano, har cikin Kano. Sai bante, kowa bante ne da shi. Ba wani wanda za ka samu rigarsa guda biyu ce ko uku. In aka yi sa'a, sarkin gari shi kaɗai za ka samu zai iya sawa gobe ya sa jibi daban-daban. Amma kowa mai ‘yan riga guda ɗaya in an yi sa'a, sauran duk a bante ake. Shekarun ko 100 ba su kai ba, ko 100 ba su kai ba. Da kuma ma kayan wane iri ne? Ko mu ‘yan yara mun san lokacin da buhun gishiri da shi ake wasu uniform za su makaranta. In an samu a makaranta sai ga wani babu alawayyo a kasuwa, buhun gishiri dai wannan shi ake kai wa tela ɗinka a sa ma wani yaro ya tafi uniform da shi. Yanzu ga shi nan ka ga yadda ake sa kaya iri, har alfahari ake a ta ɗinki iri-iri, a kwafo na gari kaza da na gari kaza ko da aiki da menene duka ai ta sawa. Yara ƙanana yanzu duk ba su san waɗannan abubuwan. Kawai baba ya kawo a sa. Allah ƙara mana arzikinsa. Mu gode wa Allah, mu gode wa Allah. An samu ni'imomi wanda ya kamata dama mutum ya riƙa tuna da lokacin da ake cikin wasu abubuwa na wahala.
Kun ga wannan wahala ake ciki yanzu, kullum kuka muke ko akwai wahala, akwai wahala, ba kaza. To in ka auna ta da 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 ta wuce, lokacin da ba ci gaba, ba kayan ci gaba ma, ba komai, ƙauyuka sosai kukin haka ake, babu wata hanya ta wani abu in ba noma, a je gona a yi na duken nan sosai, wannan abin da ya zo shi kenan abin da za a ci. Ba wani kaya da za su zo maka na wannan kamfanin da ya sako mana kansa da cututtuka iri-iri, sai Indomi a ta tura komai a kwali. Yasa kuma da iyayen namu sun fi lafiya. Kayan da suka noma a jejin nan na ƙasan nan shi kawai ake ci, ba komai. Wannan kunshe-kunshen da kulle-kullen da ake ta ci yanzu. To Allah ya kyauta. To abu na uku daga cikin abin da zan fa'idanta daga wannan addu'a, cewa yana daga cikin kammalar falalar Allah, shi ya baka abin, da ya baka abin na ni'ima, sai kuma ya ce ka dangana masa, kai masa godiya, kuma in kai hakan sai aka rubuta wani lada da za a baka. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. La haula laka wala quwwata fil husuli ala hadha, wa ma'a dhalik idha i'tarafta bil ajzi wa shakarta rabbaka, fallahu tabaraka wa ta'ala rattaba ala dhalika ajran aziman yu'jiruka bihi alayh. Baka da dabara, baka da ƙarfi, ka tabbatar da kai makaskanci ne, mabukaci ne, ka ce ya Allah kai ne mai komai, kai kai mini kuma na gode. Wannan godiyar da za ka yi a kanta aka rubuta lada da za a baka. Gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Saboda kawai mutum ya dangana wa Allah, ya ce ya Allah ba ni da ƙarfi, ba ni da komai, kai ne ka bani tufan nan, ya Allah na gode. To ka duba ka gani, an baka tufar, an umarce ka da godiya, in kai godiyar za a kankare maka zunubi. Gashi kuma kayan ba naka ba ne, Allah ne baka. Wannan ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Falala ce ko ba falala ba? Babba kuwa. Muna roƙon Allah ya ƙara mana falalarsa, Allah ya ƙara arzuta mu daga ni'imominsa. Wannan ita ce wannan addu'a. Don haka yi ƙoƙari ka haddace. Ba sai ka faɗi wannan gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi ba, tunda nan shi yasa kuka ga iya abin da ya kawo mana shine iya abin da zaka faɗa na addu'ar yayin da zaka sa kayan. Yau kana sawa ka rufe al'aurar ka sai ka faɗi wannan abu. Yawwa, alhamdulillahi alladhi kasani hadha ath-thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwata, wala quwwa, wato wala quwwatin, min ghairi hawlin minni wala quwwatin. To amma ba sai ka ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi ba, tunda wannan shine maganar ladan da ko sakamakon da aka rattaba akan faɗin wannan kalma. Tuna ga mu bashi haka. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu akan riƙe waɗannan azkar kuma da amfani da su a lokacin buƙatarsu. Za mu tashi akan du'a lubsi thawbil jadid. Idan mutum ya yi sabon kaya kuma me zai ce? Yawwa, wancan kaya kowane iri, an gane? Shi ne muka gama yanzu. Idan kuma kayan sabo ne, to shine abin da za mu tashi a kansa. Kuma da Allah a daure a yi ƙoƙarin haddacewa. Kamar yadda na ambata, shine makasudin wannan darasi namu. In zancen sharhi ne da bayanin ma'anar addu'o'i, duk malamai sun yi wannan, kuma zaka samu wannan addu'a ko in ce darussan malamai da yawa akan sharhin ma'anonin wannan. Ni maƙasudi na dama da ɗan bayanin da kwaɗaitarwar, sannan kuma kowa ya samu littafin ya zama ya mallake shi. Muna yi yau yana haddacewa. Muga babban malami nan ya haddace tun yanzu, insha Allah ta'ala, kuma kowa ma haka zai bi ya haddace, kuma ka sa ka riƙa amfani da su waɗannan addu'o'i a rayuwarka. Allah ya sa an fara amfani da na farkawa daga bacci, ko kowa ya iya. Wata ran za mu tutsiye mutum ce tashi karanto mana, da masu gyangyaɗi. To Allah ya taimaka mana, Allah ya ƙara albarka. Na malam na ka ɗaga. Eh, na'am. Ya aka yi ɗaya ya isa. Eh, in aka yi ɗaya ba sai ka yi ta wando daban, ta riga daban, ta hula daban.
Duka lokaci guda za ka sa sai ka ambaci kai sau ɗaya, insha Allah. Ya Allah, muna roƙon ka ƙara mana albarka a wannan rayuwa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah ka tabbatar da mu a musulunci. Allah ka sa mu bar duniyan nan a musulmi. Allah kar ka fitine mu a addinin mu. Allah kar ka ɗauke mu daga wannan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mu iyayenmu da suka gabata. Allah ka yi musu rahama. Allah ka kai haske kabarinsu. Allah kuma ka kyautata musu hisabi. Ya Allah, mu ma Allah ka tabbatar da mu akan tafarki har ƙarshen rayuwarmu. Allah kuma ka sanya mu bar wannan duniya cikin imani. Allah ka sa mana albarka a rayuwar da muke a wannan duniya. Duk wahalhalinta Allah ka ɗauke mana, Allah ka sauƙaƙe mana, Allah ka ba mu lada kuma akan jarrabawar da ka jarrabe mu da ita. Allah ka ba mu zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali. Shugabanninmu a wannan ƙasa, Allah ka taimake su akan yin abin da za su iya na maganin matsalolin al'umma. Allah kuma ka tattara hankalinsu wuri guda, ka haɗa kansu. Duk abin da yake ba daidai ba, Allah ka kaɗe musu, abin da yake daidai Allah ka ɗora su a kai. Ya Allah, ka taimaki ma'aikatan tsaronmu a ko'ina suke, Allah ka ba su damar aikin da zai kawo ƙarshen abubuwan tashin hankali da kashe-kashe da satar ɗan adam da kuma sace-sacen dai duk da suka yawaita, da yawan crime da ake, laifuffuka iri-iri da ake na hana al'umma zaman lafiya. Ya Allah, ka taimake mu ka kawo ƙarshen su. Duk wanda rashin aiki ne yasa ya shiga irin waɗannan abubuwa, ya Allah ka sauƙaƙa masa rayuwa, ka dawo da shi cikin al'umma, ka sanya shi ya zama mutumin kirki da al'umma za ta amfana da shi. ‘Ya'yanmu da aka yi karatu, Allah ka buɗo musu ƙofofin sana'a, Allah ka ba su sana'ar da za su yi, Allah ka raba su kuma da shaye-shaye da duk ayyukan lalacewa da suke sa al'umma ta zama al'umma wato mai marar zaman lafiya. Duk abin da zai zama an samu rashin zaman lafiya, ya Allah ka kaɗe mana shi. Allah ka sa albarka a 'ya'yanmu da karatuttukan da suke yi a jami'o'i. Allah ka kimsa musu basira, Allah ka raba su da ayyukan alfasha da shaye-shaye da zinace-zinace da luwatsi da dukkan abin da ba daidai ba, Allah ka raba su da shi. Allah ka sa karatun ya zama mai amfani gare su da wannan ƙasa tamu. Allah subhanahu ta'ala, kai kaɗai muke roƙo, kai ne mai arzutawa, Allah ka arzuta mu. Duk wanda ke cikin wata damuwa, ya Allah ka arzuta shi. Wahalar rayuwa da al'umma ke ciki, ya Allah ka sauƙaƙe mana. Allah ka baiwa kowa abin da zai ci da iyalinsa. Arziki naka ne, daga gare ka yake, babu wanda yake bayarwa in ba kai ba, babu wanda muke roƙo kuma ya ba mu in ba kai ba. Allah muna roƙonka ka yassare mana duk abin da ya ƙuntata na rayuwarmu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.